A sako zuwa ga Malam Usman Ɗan Gungu, a shugaba na 'yan Ƙur'ani zalla na Kaduna State, wanda insha Allahu Rabbi zan saya muku bidiyon sa ku ji abin da yake faɗa. Daga nan sai mu mai masa da martani daidai gwargwadon yadda ya mana. Allah ne ya ce fa man itada alaikum, duk wanda ya ƙetare muku iyaka, fa atadu alaikum, ƙetare mai bi misli ma atada alaikum, misalin yadda ya ƙetare muku. Bari ku ji abin da yake faɗa, sannan mu mayar ma da Malam Usman Ɗan Gungu amsa daidai da irin abubuwan da ya farta da bakinsa.
Ɗariƙan da aka haife mu muka samu iyayenmu ma ba sa yi, su ma lokacin iyayenmu ba sa yi, suka ce zuwa aka yi da shi Tijjani na Zangon Bare Bari, shi ya da kwanta daga Kano ya kai Ibi. Alhaji Ahmadu Katankuna wa Allah cikin shi babana, da na ce Tijjani ya baki, ce zo na Muhammadu, zo na na zo zauna ka gaya mu kowa ni ya nima Katanko. Na ga lokacin da Tijjani Zangon Bare Bari ya dakon ɗariƙa daga Kano zuwa Ibi, musulunci na nan, su suka kawo tashi hankali. Dama ina jira ni ma na je wa'azi na ba da bayani, na ce Katanko, Amur Katanko ya faɗa, to shi bai tabuwa, a ba zai tabu ba, ina dan sarki ne kuma irin masu faɗan nan wuta ne. Sai in ce Yarima Ahmad Katanko ya faɗa, sai kowa ya shuru. Shi dai ba karatu, ya ce Allah shi biya, Allah shi biya, in ba dudu.
To alhamdulillah, sako ne zuwa gare ka a Usman Ɗan Gungu. Abin yana bani mamaki, ku masu gurɓatacciyar aƙida, ƙazamiyar aƙida, ku da kuke sallah da najasa a gindinku, matan ku su taɓa Ƙur'ani da najasa kun ce halal ne, a shiga ɗakin Allah ana haila, a yi jima'i ana haila, sannan a ɗauki Alƙur'ani ana haila. Ku da kuke ƙazamai ma a cikin al'umma, har za ku rinka ɗaukar addinin waɗansu ko aƙidar wasu kuna ganin shi wannan aƙidar sabon addini ne. To ai ana maganar sabon addini, Ɗan Gungu, babu sabon addini da ya wuce addinin ka. Kai da baka yarda da ceton manzon Allah ba, duk wani ɗan Qur'ani zalla fa bai yarda annabi zai ceto ba. Kuma ranan da yayana mai ɓarota ya gaya mun, ran da suka haɗu da Ɗan Gungu a Madina, domin sa'an yayana ne ko yayana ma ya girme shi, ko su abokanan juna, sa'o'in juna. Abokin yayana ne Ɗan Gungu, sun haɗu da a Madina. Shi yayana shi mai ɓarota ya gaya mana, ya ce da suka haɗu a Madina, kuma ni ma na je Madina nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, na gani a ƙofar raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kabarin annabi, akwai ayoya da aka rubuta kamar haka, akwai hadisi kuma da aka rubuta kamar haka, zan karanta muku. Ayoyin da aka rubuta ita ce: ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Sai kuma innal ladzina yagudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Wayannan su ne ayoya guda biyu wanda idanuna ya fi kaiwa da aka rubuta da ɗanyen zinari a ƙofar ainihin raudan manzon Allah. Sai hadisi wanda aka rubuta a ƙofar raudan manzon Allah: shafa'ati yawmal qiyamati min ahlil kaba'ir li ahlil kaba'ir min ummati. Annabi ya ce ceto na ran alƙiyama zai tabbata ne ga masu aikata manya-manyan zunubi daga cikin 'yan al'umma na, ba masu shirka ba. Domin masu manya-manyan zunubi wanda Allah ya tabbatar mana, qul ya ibadiyal ladzina asrafu, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, sai ce la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah ya ce ka faɗa ya Rasulullah, ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, ya bayina wanda suka yi banna a bisa kawunan su, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahmar Allah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubi ga baki ɗaya. Kowane irin zunubi da ka sani in kai Allah zai gafarta maka, matuƙar ba shirka ba ne. Domin annabi ya gaya mana cewa atani atin ko atani Jibrilu min indi rabbi fa akbarani annahu man mata min ummatika la yushrik billahi shay'an dakhala aljanna. Jibril ya zo ya gaya min, ji annabi, lallai Allah ya ce duk wanda ya mutu daga cikin 'yan al'umman ka bai hada Allah da wurin bauta ba zai shiga aljanna. Har sabai suka ce ya Rasulullah, wa in zana wa in sarka, koda yayi zina yayi sata? Annabi ya ce au sharibal kamar, koda ya sha giya. Zina da sata da shan giya wannan suna ga cikin kaba'ir ne, ba shirka ba ne. To wannan koda mutum yayi zai iya shiga aljanna, inji manzon Allah. Wannan shine hadisin da aka rubuta a ainihin da ruwan zinari a ƙofar raudan manzon Allah. Yayana ya gaya mana lokacin da ya shaƙe Usman ɗan Gungu a Madina, ya nuna mai, ka gani, Nuna mai kai fa kai abincinka kake ci. Kai kanka dan gungu ba neman girma ba ne kake yi yasa ka bar ƙungiyar Izala. Da bakinka kace ku kuka kafa ƙungiyar Izala. Da aka duba aka ga kai kasir gumin bakin jahili ne, la arabu wala boko, la Arabiya wala nahwa, ba Arabiya ba nahawu. Shi yasa aka ɗauka aka ba Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shugabanci da jagoranci domin ya fi ka cancanta ta kowane ɓangare. Shi alƙali ne ma. Sannan ba za ka taɓa bibiyan cikin maganganun Sheikh Abubakar Gumi ka samu kurakure na nahawiya ba, wallahi ya san nahu. Wallahi bi kulli ma'ana ni ɗan ɗariƙa ne, amma duk wanda ya yi daidai zan ce ya yi daidai. Duk wanda ya sani zan ce ya sani. In kai jahili ne, in na ce kai jahili ne, wallahi kai jahili ne. To Malam Abubakar Gumi ya iya nahawu, Malam Abubakar Gumi ya iya Arabiya, Malam Abubakar Gumi ya iya karatu, baka samun wa'innan kurakura, amma kai da ko nahawu baka iya ba, ba Arabiya, Qur'anin ma baka gama iya karantawa ba. A lokacin da yana ya tsiye ka aka nuna maka wani abin cewa kai ai abincin kake nema, waye san cewa ba ballewa kai ba, neman shugabanci hubbur riyasati shi ya kai ka ka kirkiro wannan ƙungiyar taka ta Qur'ani zalla ƴan ƙalaƙato. Ƴan uwa, me za mu damu da kace wai ka an haifi iyayenku ko kuma an haife ku wasu ba sa yin ɗariƙa? Daman har yanzu ne kowa ke yin ɗariƙa. An yi dakon ɗariƙa wasu ba sa, daman yanzu ɗariƙa an ce kowa ɗan ɗariƙa ne. Ai ɗariƙa ta mai rabo ce, ɗariƙa madil fadl war ridwani dan gungu, ɗariƙa ce ta tsantsan falalan Allah da yardar Allah, usisa bi sunnat wal furqani, an gina ta da sunnan manzon Allah da alqur'ani. Ai ita ɗariƙa bai mai shiganta sai da tacce. Inna hazihi tazkira faman sha'a attakaza ila rabbihi sabila. Ita ɗariƙa wata hanya ce, tunasarwa ce kawai, in ka ga dama ka bi, faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Da kake magana cewa waɗan to dama an ce maka ɗariƙa kowa da ɗan ɗariƙa? Ai ba kowa bai ɗan ɗariƙa Usman ɗan gungu. Saboda haka kai yanzu da kake da Qur'ani ka ma saba ma koyewa Qur'ani Usman ɗan gungu. Wallahi ka saba ma koyewa Alqur'ani, domin abin da Qur'ani ya faɗa cewa yayi fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, kada ku tsarkake kawunan ku ce ku ne masu addini na gaskiya, Allah shine kaɗai ya san waye mai tsoron Allah, wa kan addini na ƙwarai. To yanzu ka zo kai gonde mun kowace ƙungiya kace ƙungiyar ku ita ce, ƙungiyar ku ita ce ƙungiya ta gaskiya, duk wanda ba ƙungiyar ku bai kan addinin gaskiya. A ina ka samu wannan koyarwa? A ina ka samu wannan koyarwa? Sannan ka gaya mana a Qur'ani inda Allah ce ka zo ka soke wanda ba kai ba. Yahudawa da Nasarawa Allah cewa yayi wala tujadilu ahadal kitabi illa billati hiya ahsan, kada ku yi jayayya ma da su da magana illa magana mafi kyau. Amma ka zo ka ce wane mushriki ne, wane kafiri ne, kana tsarkake kanka, wannan ya tabbatar da ka saba ma koyar Alqur'ani. Ga kunan ku da kuke ibada da najasa, sallah da najasa, ba ku iya tsarkin alwala ba, ba ku iya tsarkin wanka, wankan janaba ba. Yanzu ba duk ɗan ƙalaƙata mara sabulu yake wanka. In duk ɗan ƙalaƙato ba sa tsarki, kawai suna wanka da sabulu ne. Wannan wani irin addini ne? A ce kawai Ƙur'ani, ka faɗa mana yadda Ƙur'ani ya koyar da yadda ake wankan janaba, cewa wa in kuntum junuban faɗaharu, in kun zama kuna da janaba ku yi tsarki. Wa zai koyar da tsarkin sai Annabi Muhammadu? Dan gungu ina bin ka bashi ni mai barota, ka zo ka ma mutane bayani yaya ake yin wankan janaba, ya ake yi. Ruwa kawai zaka ɗebo ka watsa, shikenan kayi wa in kuntum junuban faɗaharu. Hatta tsarki da ake yi na bayan gida da tsarki da ake yi na kashi sai da manzon Allah ya koyar. Wannan addini na kuma inda zai je ɗan gungu, kuna rena hadisan manzon Allah, kuna rena maganganun manzon Allah, ku zo da ƙirƙirarrun abubuwa kuna nuna ku ne akan daidai ko? To wallahi muna nan daidai muke da ku, da kai ɗan gungu da kai da Yahaya masussuka. Wallahi al'azim matuƙar ba ku raga ma malaman mu da iyan ba, wallahi ba za mu raga muku ba. Wannan saha ce, fili ce da shi Sheikh Malam Tijjani Zangon Bare Bari ya dakon ɗariƙa ya kai ta garin da ya kai. Dama an ce maka kowa ne ɗan ɗariƙa, ko da ya je da ya dakonta ya kai ta wannan garin, kowa ne ya ansa. Ai ɗariƙa ba dole ba ce, amma in ka shiga hanya ce mai kyau. Shehu Ɗaya Rubuta ya sha faɗa, ita ɗariƙa fa ba kawai bace illa istighfari 100 da safe, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, istighfari 100 bayan al'asar, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Wannan ba ita ce ɗariƙa. Fama fihi zikiru shaiki au zikiru gairihi. Shehu Ibrahim yake cewa a cikin ɗariƙan nan babu ambaton Shehu Ibrahim, ba ambaton Shehu Tijjani. Fa wurdi lida'il abdi aini da wa'i. Wannan wurin ɗariƙa Ga cututtukan bawa na zuciya ita ce asalin magani. Da safe ka sha istighfari, da rana ka sha istighfari, da dare ka sha istighfari. Wannan ita ce dariƙa. To saboda haka Malam Usman Dan Gungu, yadda kake ikirari da wannan harka taka ta Qur'ani zalla, ma'ana ƴan Kala Kato, ƴan Kala Kato masu cin naman doki, masu cin naman kare. Nan fa aka samu ɗalibin ku fa saboda koyarwa ku ya ci naman kare a nan Nasarawa fa. Ya haifa ɗaya ma ɗansa aƙiƙa da kare, nan fa aka samu. In ba gurɓatacciyar aƙida irin wannan aƙida ba, wata aƙida ce take koyar da cin kare? Wata aƙida ce? Bacin kare an Allah ya ba mu shi ne dan mu yi mana gadi, mu je farauta da shi. Tu'allimuna hunna min kilabibihim, tu'allimuna hunna mimma allamakum Allah, fakulu mimma amsakana alaikum. Allah ya ce ku ci abin da kare kamo muku dan farauta. Amma ku a Malam Usman Dan Gugu kun ce wa farfesu, ɗalibin ku ya farfesu da menene kare, saboda bai gani da Qur'ani ce kar a ci kare ba. To kun ga in ba ku ba hadisan manzon Allah ba, haka za ku yi ta shirme, ku yi ta bindin bindin, ku yi ta bindin bindin, ku yi ta bindin bindin. Saboda haka Malam Usman Dan Gungun, lalle wannan da'awa taka ba inda za ta je. Wallahi sai mun rusa ta. Wannan da'awa taka sai mun rusa ta. Daman ta rushe. Yanzu masallacin naka ma mutane nawa suke zuwa? Mutane nawa suke zuwa? Sun gano ka, neman kuɗin ka kake, ka tsaya ka nemi kuɗin ka kawai. Eh, ka tsaya ka nemi kuɗin ka. Mu hazuna kitabullahi wa sunnatu rasulillah. Qur'ani ya ishe mu da sunnan manzon Allah. La yajril kitabu illa bis sunna. Wallahi Qur'ani, littafi Qur'ani bai tafiya sai an hada shi da hadisan manzon Allah. Kamar yadda na gaya muku, ni ba za ku iya muƙabala da ni ba, domin ni ina da aƙidar ba duka maganganun hadisai na yadda da su ba. Kuma dalili na shine annabi ya ce za a mai ƙarya. Ballighu anni walau aya, ku isar daga gare ni ko da aya ɗaya ne. Annabi ya ce wa haddisu an bani isra'ila, ku ba da labarin bani isra'ila, wala haraja, babu laifi. Sai ya ce wa man kadhaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya min ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya nemi wurin zaman sa a cikin wuta. Qur'ani ne kawai Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu muka saukar da Qur'ani ko mu za mu kiyaye shi. Domin la yati al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, ƙarya bai zuwa ta bayansa, ƙarya bai zuwa ta gabansa, bai zuwa ta samansa, bai zuwa ta ƙasarsa. Duk abin da ke cikin Qur'ani daidai ne. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, this book there is no doubt in it. Wannan littafin babu kokonto a cikin sa. Wa man shakka bi ayatan aw kalimatan faqad kafara jihara, duk wanda ya kokonton Qur'ani aya ko kalma ɗaya zama kafiri. To ba mu da kokonto a cikin Alqur'ani, amma kowane littafi da ka sani da kuke ɗauko waɗansu hadisai daga cikin Bukhari ko daga cikin Muslim, ai ba dukkanin musulmai ne daman suka yadda da Buhari da Muslim ba. Kamar yan Shi'a ba su yadda da wasu daga cikin hadisan Bukhari da Muslim ba, amma ba ka rasa waɗansu hadisan a cikin Bukhari wanda yan Shi'a suka yadda da shi. Kamar yan Izala ba su yadda da waɗansu hadisan da suke cikin Bukhari da Muslim ba, kamar Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi ya ce bai yadda da hadisin amma manzon Allah sihiri na cikin Muslim ba. Har ma Malam Abubakar Gumi ya ce duk wanda ya ce ma amma annabi sihiri ma kafiri ne. To ga mu ma daga cikin mu ƴan ɗariƙa, ni ina da wannan ra'ayin ba dukkanin abin da ke cikin Bukhari da Muslim ba ne ne yadda da shi. Akwai hadisin da idan ya ci karo da ayar Qur'ani zaka aje shi, domin shi Qur'ani la raiba fihi. Kullun yu'kazu wa yuraddu illa sahibu hadal qabr. Kowa ana an san maganar a aji banda maganar manzo Allah. Maganar annabi ce in ya ce wannan fari ne fari ne, dole ka yadda fari ne. In ka ce baki ne Allah ya danda kaka. Saboda haka Dan Gungu, ɗariƙan nan da kake gani tsohon gyare ne, gyare ne tsohon nama. In baka ci ba ubanka ya ci, in ubanka bai ci ba kakanka ya ci, in kakanka bai ci ba kakan kakanka kakan kakanka ya ci. Saboda haka lallai sai mun rusa wannan aƙida ta ƙazamin mutane masu sallah da najasa da haila, masu sallah da janaba, wai mutane da ko tsarki ba su iya ba. Dan Gungun da shi da jama'ansa irin su Masussuka ko tsarki ba su iya ba, tsarki wannan ba su iya ba, amma wai shi ne za su fito suna magana akan abin da ya shafi Alƙur'ani, wanda shi marasa Dan Gungun karatun Ƙur'anin ma kwanaki ai yayi larabci ko na zo na gyaggyara mai larabcin da ba Arabiya ba hikima a ciki, sannan babu nahau ba balaga, na mai gyara ko kuma na zo ne mai gyaran Alƙur'ani. Ƙur'anin ma da kake da awar cewa kai ɗan Ƙur'ani zalla ne baka iya karanta shi ba Dan Gungu. Da saboda haka wallahi wallahi wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahu khairul lisabihina. Mu ƴan Qur'ani ne ko mu ƴan hadisi ne, sannan mu ƴan Tijjaniya ne, sannan mu ƴan faila ne, kuma muna fata Allah ya kashe mu akan wannan.
Dan gungu, ɗariƙa ai ba ta kowa da kowa bace. Ɗariƙa kaya ne na mai rabo. Ɗariƙa kaya ne na mai rabo. In an je an tallata ta kuma ba laifi ba ne. Wayancan mutanen da aka tallata masu ake buƙata da rabauta. Ɗariƙa ce nasiha. Shehu Ibrahim ya ce nasiha tun minni ila ikwani, ya ce fal tumsiku ɗariƙatat Tijani, nasiha daga gare ni zuwa ƴan uwana, ku riƙe ɗariƙar Shehu Tijjani, saboda mai ɗariƙa madil fadli war ridwani, ɗariƙa ce tsantsan falalan Allah da yardar Allah. Usisa bi sunnati wal furqani, an gina ɗariƙa akan sunna da kuma alƙur'anin Allah. Me a cikin ɗariƙar? Fama fi zikiru shaiki au zikiru gairihi, babu ambatan Shehu Tijjani ko ambatan Shehu Ibrahim a ciki. Fawir dili da'il abd aini dawa'i, wurin ɗariƙa cututtukan da ke damun mutane a cikin zuciya ita ce magani. Istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. To saboda haka Malam Usman dan Gungu, ka sani cewa wallahi alazim ɗariƙa in baka yi ta ba babanka yayi, in babanka bai ba kakanka yayi, in kakanka bai ba kakanka kanka yayi, in musulmai ne. Gyare ce tsohon nama, in baka ci ba iyayenka da kakanninka sun ci. Kuma haka za ka ganta ka ƙyale. Kullum ba da ita muke, ko cikin satin nan na ba fiye da mutum fiye da 15 ɗariƙa wanda ba sa ɗariƙa. Mutane nawa ƴan Ƙur'ani zalla wanda ni na dawo da su ɗariƙa? Mutane nawa ne ƴan Ƙur'ani zalla ni na ganar da su, mun zauna mun tattauna na ilimi a ƙasa, na ganar da su sun bar wannan shirman naku, sun dawo kan tafarkin Allah da biyar manzon Allah sallallahu wa di'ullah wa di'ur rasula wa ulil amri minkum. Duk da ku kun zama cikin irin mutanen da yuharrifuna al-kalima amma wadi'ihi, masu canza ma Qur'ani ma'anarsa su kai shi zuwa wata ma'ana ta daban. Da Allah ce wa di'ullaha, ku yi ma Allah biyayya. Allah sakkowa zai daga sama kuma biyayya? A ina muka san Allah? Ta bakin annabi. To wannan ma ya zama hadisi, domin annabi ne ya sanar da mu akwai Allah. Ka yadda da Allah ne ta bakin annabi. Sai kuma ya ce ga Qur'ani na turo. Ta ina muka san Alƙur'ani? Jefo shi aka yi daga sama ta bakin annabi. Wannan ma hadisi ne, ko ka yadda ko baka yadda ba. Sannan in kai ma Allah da'a, ya ce kayi kaza a cikin littafi, in banda ma damsul basirata na yan Qur'ani zalla na yan kato na yan Kala Kato, ta yaya wanda ya zo maka da littafi zaka daina maganganun shi kace littafin kawai zaka ɗauka kai amfani da shi? Wanda ya zo maka da littafi ya ce ga yadda za a yi amfani, kace a'a, kai ba za ka yi amfani da yadda ya ce a yi ba sai yadda ka gani a rubuce. Ka kare na wanda ya zo da shi kenan. Waɗi'ur rasula, kuma annabi biyayya. Kai dan gun kaga annabi ne? Wannan Qur'anin ma da ka gan shi a rubuce ya zo ne ta hanyar hadisi, domin da Qur'ani ba a rubuce yake ba, sahabbai ne. Sayyidina Usmanu shi za a kira shi Mushaful Usmani, shi ne aka tsaya aka rubuta a fatar barewa, ba wasali ba ɗigo. Daga baya ne ma aka ma Qur'ani ɗigo da wasali har ya iso zuwa gare ka. Ta hanyar rubutu ne Qur'ani ya zo. In kuma innahu laqur'anun karimun fi kitabin makanun la yamassuhu illa almudahharuna. Kana tunanin cewa Qur'ani sakko waye ya rubuta Qur'ani? Waye ce maka Qur'ani ma daga Allah yake? Ta hanyar rubutun malamai ne, ta hanyar hadisi kasan Alqur'ani. Ya kai dan gungu, ya kai masussuka, ya masu sallah da najasa, ya masu bautan Allah da ƙazanta, ya ƙazaman mutane, ya ƙazaman musulmai, ƙazamai masu dauɗa, ku ƙazamai, ƴaƴanku ƙazamai, matanku ƙazamai, masu sallah da haila, masu sallah da janaba, wanda ba su iya tsarki ba, ba su iya alola ba, ba su iya wankan janaba ba, masu addinin dujal, masu addinin Yahudawa, ƴan Kala Kato. Ku bar ƙala ƙatanci, ku zo ku dawo addinin Annabi Muhammadu. Ina kiran ka ɗan gungu, ka bar addinin Mai Tatsine, ka bar addinin Mai Tatsine, ka dawo addinin Annabi Muhammadu. Masussuka, ina kiran ka, ka bar addinin Mai Tatsine fa. Allah bai ce ka Mai Tatsine ba fa. Wanda kowa ya san Mai Tatsine arne ne, wanda shi da ya zo muku da wannan ainihin addinin. A bar addinin Mai Tatsine fa, a dawo addinin Annabi Muhammadu. Muna ji muku tsoron alkiyama, ku tashi gaban Allah. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'annahu haba'an mansura. Sai Allah ya ce wa ulil amri minkum, sannan ku ba wanda suke ainihin majibinta lamarin ku, malamai. Idan malamai ba su rubuta littafan da hakko karanta kuka samu ilimi ba, ta yaya za ku zama malaman? Rubutun da aka yi kuke karantawa, shi masussuka da kai gara shi masussukan ya dan san nahu kaɗan da Arabiya ta boge ta boge. Littattafan da ya karanta ya iya nahawu, ya iya karantawa. In malamai ba su rubuta ba, ta yaya zai zo ya karanta har ya iya fahimtar nahawu, ya iya fahimtar inna wa inna, annaka, anna, lakinna, laita, la Allah? Za iya aje kowace kalma a inda ya kamata a aje. Ashe dai yayi amfani da littattafai kenan. Masussuka, ka tuba ka dawo addinin Allah. Maƙaryaci ne kai masussuka, wallahi maƙaryaci ne kai. Nahawun da kake tunƙawo da shi zaka je ga gaban Larabawa kana yi, a Qur'ani aka fitar da nahu? A Qur'ani aka fitar da nahu?
Koya ba kai, malamai ne suka rubuta, ka ce baka yarda da littattafai, kuma gashi kana amfani da littattafan. Gashi kana amfani da littattafan, kuma wani zubin saboda son zuciyarka masussuka kana amfani da hadisi ba. Za ka ɗauko hadisi ka ce kamar yadda hadisi ya ce, kuma ka kafa hujja da shi, baka yarda da abu za ka kafa hujja da shi. Ku bar addinin Mai Tatsine, ya kai ɗan gungu, ya kai masussuka, ku bar addinin Mai Tatsine, ku dawo addinin Annabi Muhammadu. Yanzu ba Tijjaniya kake taɓawa ba? Daman kuna taɓa hadisai ba ma jin daɗi, amma mu da 'yan Tijjaniya ba fitinannu ba ne, 'yan fitina. Muna jin abin na damun mu, muna daurewa, muna dagewa. Sannan ku rinka tankwalan iyayenmu. Yanzu Malam Tijjani Zangon Bare Bari, kai ka san ya fi ka ilimi, ya fi ubanka, ya fi kakanka, ya fi kakan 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 kakanka ilimi. Dan gungu ya fi su zama bayan Allah na ƙwarai nagartattu, wanda kai yanzu a unguwarka ma fa an zo unguwar da kake fa, dan gungu, a unguwar da kake fa ba su yadda da ainihin unguwarka ba, su yadda da nagartanka ba, da kai mutumin kirki ba ne ba. A unguwarka iyalanka ma, ƴaƴanka ba su yadda da kai mutumin kirki ba ne. Kana ɗauko mutanen da duniya ta shaida mutanen kirki ne, kai yanzu a unguwarka ma fa ba shaidan cewa an yadda kai mutumin kirki ne. Makwabtanka ma ba su yadda kai mutumin kirki ba ne. A cikin ku ƴan Qur'anin ma wanda ba su yadda kai mutumin kirki ba ne, neman kuɗin ka kake yi kawai saboda an kore ka a Izala, an gano ƙasar gumin bakin jahili. Ta yaya za a yi ga irin Abubakar Gumi a raye mai ilimi a ɗauki shugabanci a ba jahili? Na rantse da girman Allah, ɗan gungu bai kai ƙurƙumban Malam Abubakar Gumi ilimi ba. Wallahi ƙumban Malam Abubakar Gumi ɗan gungun bai kai ilimi ba. Ba za ka haɗa ba, la yastawiyani masala, ba za ka taɓa haɗa ba. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna? Zai yiwu ka haɗa jahili da malami? Ta yaya za a ɗauke jagoranci a bayar a hannun gurɓataccen mutum jahili wanda bai san karatu ba? Ai ba zai yiwu ba. To saboda haka nan lallai ilalla wa in uttum udana, muna nan muna kallon ku dan gungu. Ai ta sa kilif ɗinka kana taɓa sahabban Annabi, kana taɓa hadisan manzon Allah, kana taɓa Shehu Tijjani. Yawwa, idan baka ja girman ka ba za mu bi ka mu take ka. Ka san ni mai ɓaro ta ba yanda za ka yi da ni, almajiran ka ba yanda za su yi da ni. Ka san waye yayana, muna da Allah, muna da manzon Allah, ba yadda almajiran ka ma za su yi da ni, kai ma ba yadda za ka yi da ni. Kuma wallahi matuƙar ba za ku taɓa hadisan manzon Allah, ku ci mutuncin hadisan manzon Allah ingantattu mu gani mai shiru, mun zama munafukai kenan. Matukar ban taɓa naka aqida ba, kar ka taɓa mantawa. Ban taɓa naka iyayen ba, kar ka taɓa min. In ka taɓa min nawa, ni ban da haƙuri, ba zan haƙura ba. Saboda haka wata ran sai na zo na turke ka, ni mai ɓaro ta, wallahi na fi ka taurin rai, wallahi na fi ka taurin zuciya. Da gaske nake a wannan aqida, ko da zan mutu zan yi ta. Eh, ko da zan mutu zan yi ta. Ai ka san taraliyar da muka yi muka hana almajiran ka sallah a masallacin Shuɗa da Bauchi ko? Ka sani ko? Da muka kashe waɗansu ko? Ka sani ko? Ka san taraliyar da muka hana ƴan gungum zuwa masallacin Shuɗa da Bauchi ko? Sai da muka kashe waɗansu a ciki, ka sani ko? To billahi allazi la ilaha illa huwa, ina mai tabbatar maka da cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, akan wannan aqida ta mu ta dariƙa mu mun yadda mu mutu. Da gaske muke yi, ba da wasa ba. Ka ci gaba da taɓa Shehu Tijjani, wallahi haka zan tabi ta kanka da kai da masussuka. Eh, da kai da masussuka haka zan tabi ta kanku. In za ku yi magana na ilimi, ku zo ku yi magana na ilimi, amma in za ku yi magana na cin mutunci da wulakanci, wallahi kuma kun tare shi kun samu. Haka za ku gani. In magana ta ilimi ne, a zo a zo na yi magana ta ilimi, amma magana ta wulakanci, ta cin mutunci, ta yi condemning, in ka san me za ka faɗa ba ka san me za a iya mayar maka ba. Yan uwa, nan za mu dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.